Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ila a karo na 17. A wannan karon za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a yau, ko mu ce daga jiya zuwa yau. Kama da kan taron manema labarai da Abdul Fattah Sisi, shugaban ƙasar Misra, ya yi a jiya, inda ya faɗi matsayar ƙasar Misra game da wannan rikici, yana mai ƙalubalantar Isra'ila da waɗanda ke tallafa mata da cewar ba zai yiwu a ɗebe Falasɗinawa a sa su hijira daga ƙasarsa ba, kuma in aka matsa zai sa miliyoyi na al'ummar Misra su yi gangami su fito domin nuna goyon baya ga ra'ayin Egypt na ƙin goyon bayan tashin Falasɗinawa daga cikin ƙasarsu, tare da wasu bayanai masu muhimmanci waɗanda ya haka zalika batun zanga-zanga wanda yake ta barkewa a ƙasashen duniya game da wannan batu domin nuna goyon bayan Falasɗinawa game da ƙin jinin kisan gilla da Isra'ila suke musu. Haka zalika batun ziyartar Firaministan Ingila, haka zalika wasu hare-hare da Hamas suka kai akan Isra'ila da wasu hare-hare da Isra'ila ɗin suka kai akan Falasɗinawa da masu batutuwa masu muhimmanci, duka za mu tattauna su a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala.
Tun bayan mummunan harin ta'addanci da Isra'ila ta kai akan dubban mutane waɗanda mafi yawansu mata ne da ƙananan yara a asibitin Ma'amadani ko asibitin Ahali da ke birnin Gaza. Hankalin mutane na ci gaba da tashi, ana ta gudanar da zanga-zanga game da wannan mummunan abu da ya faru a cikin birnin Gaza na Falasɗinawa, inda birane da dama daga cikin ƙasashen Larabawa ke ta gudanar da zanga-zanga. Wasu daga cikin ƙasashen suna yin zanga-zanga ne a bakin ofishin jakadancin Amurka tare da yunƙurin kai farmaki akan jakadun Amurka da ke cikin ofishin, kuma yunƙurin ƙona wannan ofishi. Kamar yadda hakan ya so ya faru a ainihin Urdun, haka ya so ya faru a ainihin wato ko Tunisia da wasu sassa na ƙasashen Larabawa. Abin da kuke gani cikin wannan bidiyo wata gagarumar zanga-zanga ce aka gabatar a ƙasar Algeria, inda ɗaruruwan mutane maza da mata, yara da manya, musulmai da waɗanda ba musulmai ba suka fito zanga-zangar nuna goyon Falasɗinawa tare da nuna ƙin jinin abin da Isra'ila take yi a cikin birnin Gaza. Ba iya ƙasashen Larabawa ne ake gabatar da wannan zanga-zanga ba, har da ƙasashen Turawa da wasunsu, kamar yadda a jiya aka gabatar da wata gagarumar zanga-zanga a ƙasar Amurka, inda ɗaruruwan 'yan zanga-zanga suka kutsa cikin majalisar dokoki ta Amurka domin kira ga gwamnatin Amurka da ta kawo ƙarshen wannan fitina da take bayuwa ga cin mutunci game da tozarta tare da salwantar da rayukan mata da ƙananan yara. Haka zalika daga janibin shugabanni na ƙasashen Larabawa da wasunsu suna ci gaba da nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa akan 'yancinsu da suke ƙoƙarin ƙwata, game da yin Allah wadai da abin da Isra'ila ke yi akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba daga al'ummar Gaza. Abdul Fattah Sisi, shugaban ƙasar Misra, shine kan gaba a halin yanzu wajen yin tofin alatsi ne game da abin da Isra'ila suke yi a cikin birnin Gaza, game da jaddada cewa za su bai wa ainihin wato Falasɗinawa kariya, za su ba su gudunmawa, sannan ba za su taɓa amincewa a raba su daga wato a raba su da ƙasarsu ta ainihin Falasɗinawa ba. Dole ne ma a kafa wannan ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasar China shi ma ya jaddada magana makamancin wannan, inda a wani taro na manema labarai ya bayyana cewa za mu ci gaba da yin aiki tare da shugaban ƙasar Misra domin ganin an kafa wa Falasɗinawa ƙasarsu. Saboda muhimmancin maganganun Abdul Fattah Sisi, mun rairayo muku muhimman abubuwan da ya faɗa a cikin ganawar da ya da manema labarai. Ya bayyana matsayar ƙasar Misra game da wannan batu wanda ake ta taɓarza tsakanin Turawa da Larabawa game da ƙasar Gaza.
كثيرا في هذا الأمر، لأن احنا نرى أن ما يحدث في غزة الآن هو ليس فقط الحرص على توجيه عمل عسكري ضد حماس، إنما هو محاولة لدفع السكان المدنيين إلى اللجوء والهجرة إلى مصر. وهنا أنا هتكلم بمنتهى
Ga muhimman abubuwan da Abdul Fattah Sisi ya faɗa a cikin wannan ganawa ta manema labarai. Na ɗaya, Misra na Allah wadai da abin da Isra'ila ke yi ga al'ummar Gaza.
Na biyu, kira da a dakatar da zub da jinanan mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Na uku, tabbatar da shigar da taimako cikin birnin Gaza. A inda ya bayyana cewa sun tattauna da shi da shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ta waya, kuma sun haɗu akan cewa za a shigarwa da al'ummar Gaza taimako ta cikin ƙasar Misra. Da haka Misra na aikin karɓar tallafi daga ƙasashe mabambanta domin haɗa da nata tallafin don a shigarwa da al'ummar Gaza tallafin da aka bata. Abu na huɗu, Misra bata amince a yi amfani da ƙarfin soji domin shawo kan matsalar rikicin Falasɗinawa ba. Haka zalika, Misra bata amince da duk wani yunƙuri na sanya Falasɗinawa su yi gudun hijira daga ƙasarsu ba. Da wannan nake tabbatar da cewa Misra tana nan kan matsayarta ta dindindin na ƙarfafar Falasɗinawa da taimaka musu domin ƙwatar 'yancinsu na Falasɗinawa, in ji Abdel Fattah Sisi. Abu na biyar, muna ganin cewa abin da yake faruwa a Gaza a yanzu haka ba wai yunƙuri ne kawai na yaƙar Hamas kaɗai ba, kawai yunƙuri ne na korar Falasɗinawa daga ƙasarsu su yi hijira zuwa ƙasar Misra. Saboda haka mafarkin da Isra'ila take yi na korar Falasɗinawa daga ƙasarsu abu ne wanda ba zai taɓa afkuwa ba. Abdel Fattah Sisi ya cike maganarsa da cewa idan ma ana so a yi amfani da tunanin cewa wai Falasɗinawa su hijira dole, to ai akwai Sahara Negev ta Isra'ila, zai yiwu a ɗauke Falasɗinawa a kai su can har zuwa sanda Isra'ila za ta gama muhimmin aikinta na soji wanda ta shelanta domin karkaɗe ƙungiyoyin muƙawama da ƙungiyoyi masu ɗaukar makami, Al-Hamas, Al-Jihadul Islami da wasunsu a cikin Ƙida'u Gaza. Na shida, Abdul Fattah Sisi ya ƙara da cewa idan ta kama zan kira al'ummar Misra da su fito domin nuna ƙin jinin wannan tunanin. Za ku ga miliyoyin Misrawa za su fito domin nuna ƙin jinin wannan ra'ayin tare da goyon bayan matsayar Misra cikin wannan batu. Waɗannan wasu ne daga cikin muhimman abubuwan da shugaban ƙasar Misra ya tattauna yayin ganawa da manema labarai game da matsayar ƙasarsa kan al'ummar Gaza waɗanda ake zalunta kusan shekaru 75. Ba shakka Abdul Fattah ya taka rawar gani kuma ya nuna jarumtarsa a fili game da abin da ake wa al'ummar Gaza. Domin cewarsa zai kira miliyoyin Misrawa, wasu na ambatan cewa Abdul Fattah yana nufin za su kutsa cikin birnin Gaza domin cakuɗewa da al'ummar ƙasar ta yadda in aka taɓa su, su aka taɓa, kamar da dai fararen hula gabanin maganarsa suka sha yin yunƙurin hakan. To tare da haka fa a yau ɗin nan Misrawa da yawa sun fito miliyoyin kamar yadda ya ambata sun gabatar da wata gagarumar zanga-zanga a cikin ƙasar. Baya ga haka, wasu rahotanni na cewa ƙasar Misra ta tura tankokin yaƙi tare da dakaru ɗauke da miyagun makamai masu hatsari domin raka taimakon da za a shigar cikin birnin Gaza tare da jibge wasu daga cikin dakarunsu da makamansu a iyakar Gaza ɗin domin shirin ko ta kwana na baiwa al'ummar Gaza kariya. Ya kamata mu ƙara waiwayar maganganun Abdul Fattah mai fashin baƙi akan wata nukuɗa muhimmiya, shine cewarsa mun fahimci cewa wannan yaƙin da aka ɗauko ake ta kashe fararen hula a cikin birnin Gaza ba wai manufar Isra'ila ba ne na ta yaƙi da Hamas, a'a, manufarta shine ta kori Falasɗina daga ƙasarsu. A wannan abin da ya faɗa ya faɗe shi ne a matsayin hujjarsa da dalilinsa na ƙin buɗe iyakar Rafah ga Falasɗina domin su hijira zuwa cikin wato Saina, saboda yana ganin cewa in aka yi haka to fa an cutar da Falasɗinawa, Isra'ila za su zo su kafa birninsu a cikin Gaza, shikenan sun ƙwace Falasɗinu, labarin Falasɗinawa ya tafi makabartar tarihi. To hakan ce ta sa ya doge kamar yadda ya bayyana a cikin wannan zantawa. To bayan takaitaccen fashin baki akan maganin Abdul Fattah Sisi, bari mu koma kan batun ziyarar Rishi Sunak, Firaministan Birtaniya, inda ya ziyarci wato ko ƙasar Isra'ila a yau ɗin nan kuma suka gana da Netanyahu, shugaban ƙasar ta Isra'ila, kamar da a jiya Biden ya ziyarci Isra'ila ɗin. Yayin da suke ganawa, Firaministan Ingila wato shi wannan Rishi Sunak ya jaddada matsayarsa akan taimakon Isra'ila, ya kuma faɗi cewa suna tare da ita 100% domin yin aiki tare don ganin an ga bayan Hamas da sauran ƙungiyoyin jihadi na ta'addanci a cikin Gabas ta Tsakiya.
Stress that we absolutely support Israel's right
Yake cewa muna goyon bayan Isra'ila 100% domin ta kare kanta daidai da yadda dokar alaƙar ƙasa da ƙasa ta tanada, domin bin bayan Hamas domin ƙwato mutanen da aka yi garkuwa da su tare da daƙile ci gaba da kutse tare da ƙarfafar tsaron ku zuwa dogon zango. Bayan jawabinsa ne ainihin wato shi kansa Benjamin Netanyahu ya karɓa ya jinjina masa akan kiran Hamas da ya ƙungiyoyin ta'addanci, ya kuma tabbatar da cewa kamar yadda ka faɗi ba su da bambanci da ISIS, wata sabuwar ISIS ce, kamar yadda suka ga bayan ISIS su ma za su yi nasara a kansu. A cewarsa su ainihin wato Iran Da ƙungiyoyin da suke wato tuƙewa zuwa gare ta irin su Hezbollah da sauransu da ita kanta Hamas da sauransu suna so su mai da Gabas ta Tsakiya baya ne. Su kuma Isra'ila suna so su ciyar da ainihin Gabas ta Tsakiya gaba ne, a cewarsa. Wannan kaɗan ne daga abin da suka tattauna a cikin wato waɗannan wato wannan ganawa ta manema labarai da suka yi. Hakika duk wanda ya saurari jawaban ya san cewa maganganu ne na son kai. Ta za a yi a ce al'ummar da ke ƙoƙarin ta ƙwaci 'yancin kanta, a dawo mata da birninta, a ce tana so ta ciyar da Gabas ta Tsakiya baya? Shin kafa wani birni a waje zai ciyar da wannan yanki baya, alhalin dama can akwai birnin, ƙwace shi aka yi aka canja masa suna? Hakika kaɗan daga cikin sharrin Turawan Yamma, duk abin da za su yi sukan canja wa abubuwa suna. Sirrin fitinar su a duniya shine caccanjawa al'amura suna, kamar yadda suka canjawa masu yunƙurin ƙwatar 'yancin kansu daga sunan masu ƙwatar 'yanci zuwa 'yan ta'adda. Waɗanda suke yunƙurin su ƙwaci 'yancin addinin su ta hanyar ɗaukar makami suka kira su da suna 'yan ta'adda, ko da ba su kai farmaki akan kowa ba, ko da ba su kashe kowa ba, kawai dai addinin su suke karewa da kansu da mutuncin su. Haka za ka yi ta samun suna canjawa abubuwa suna, kamar yadda in muka duba wasu abubuwa kamar irin su auren jinsi da sauransu, ake ta ƙoƙarin a canja musu suna saboda me? A rufe ƙarya da gaskiya, a maida akuya da fatar kura. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu koma kan batu na gaba, shine batun hare-hare tsakanin Hamas da wato Hezbollah da suke tare da juna wajen kai farmaki akan Isra'ila da hare-haren Isra'ila akan su duka ɓangarori biyan. A wani hali ake ciki a yanzu? Amma game da Isra'ila, Isra'ila ta ci gaba da kai farmakinta akan al'ummar Gaza, wanda ta jima tana yi tun bayan da ta kai wannan farmaki na asibitin Ma'amadani. Ya kyauta a ce Isra'ila ta tsagaita wuta akan bayan Allah nan su huta, musamman da duniya ta yi ci a kanta. To amma kuma Isra'ila bata takaita ba, ta ci gaba da kai farmaki a wasu sassa na Gaza, wanda har zuwa yau ma ta ci gaba da kai farmaki, inda a yau aka ce ta ƙara kai farmaki a wani yanki na ainihin Rafah, wato wannan birnin Rafah na Gaza wanda yake makwabtaka da Egypt, wanda ta nan ne taimako zai shigo, ta nan ne al'umma za su iya hijira in ta kama su shiga Egypt. Nan ma sun kai farmaki, an ce sun kashe mutum 31 ɗazu zuwa ɗazu kenan, a iya ɗazu kafin lissafi ya kawo yanzu. Zuwa yanzu ba a san adadin mutanen da suka kashe ba. To saboda haka suna ci gaba da kai farmaki, jefa rokoki akan birnin Gaza. Allah ya kyauta. Daga ɓangaren Isra'ila da Hamas, ba su ƙaƙƙauta ba tun bayan kai harin asibitin Ma'amadani, ba su ƙaƙƙauta wajen ci gaba da kai farmaki akan Isra'ila ba, tare da fito da wasu 'yan bidiyoyi da suke nuna irin nasarorin da suka samu na kai farmaki a wasu sassa na Isra'ila. Daga cikin bidiyon da suka yada akwai bidiyon da suke kai farmaki akan wasu na'urori na sadarwa na Isra'ila da wasu na'urori na sirri waɗanda ke tattaro bayanan sirri na Isra'ila domin su musu lahani. Wannan zai ba su damar su kutsa cikin Isra'ila ɗin su kai mata farmaki ba tare da an gan su ba. Haka zalika a jiya Hamas sun shelanta cewa sun harba rokoki har guda huɗu a waɗanda sun kai farmaki har guda huɗu akan Isra'ila. Sun kai farmaki na farko, ban san adadin roka nawa suka ce sun harba ba a na farkon, sannan na biyu, sannan na uku. Cikon na hudun ne suka fito suka yi magana, suka ce sun ƙara ƙaddamar da harin rokoki masu yawa akan Isra'ila, amma kuma sun yi ne a matsayin martani na ainihin wato abin da ita Isra'ila ta yi akan wato harin ta'addanci akan al'ummar da ke tattare a cikin asibitin Ma'amadani. Sai dai babu wani bidiyo da ya fito daga ɓangaren Isra'ila da ta fito ta faɗa ta ce ga abin da aka yi mata ko wani bayani a hukumance, Allahumma illa an samu wannan sanarwa ta Hamas. Sai dai Hamas sukan ƙarfafi wani lokacin abin da suka faɗa da bidiyoyi ta hanyar sakin bidiyon inda suka harba abu, misali daga inda suka harba waɗannan rokoki ko wasu makamai, za su ɗauki hoton wannan harbi da suka yi, ga kuma nasarar da suka samu cewa saƙo ya kai cikin birnin Isra'ila. Sai dai kuma su Isra'ila ɗin ba sa fitar da wasu bidiyoyi galibi, sai dai jefi-jefi akan samu wasu 'yan jaridu sukan ɗauki wasu gurare kamar wasu motoci da rokoki suka faɗawa suka tarwatse, kamar wasu gidaje da aka rusa da wasu 'yan adadi na mutane da aka raunata ko aka kashe. Amma Isra'ila tana ɓoye abin da ake kashe mata na mutane, shi yasa ba za ka iya ganin bidiyon suna yawo ba. Saboda haka muke cewa wannan yaƙi ya ƙulli tsakanin Hamas da Isra'ila gefe ɗaya da Hezbollah da Isra'ila, wanda izuwa yanzu akan iyakar wato Lebanon, a nan iyakar Lebanon ana ta fafata wuta har yanzu da nake magana tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Suna yi musu lugudan wuta kuma suna kashe su, suna faɗawa sansanoninsu, suna mamayewa. To amma dai ba za ka gani ba a kafafen yaɗa labarai saboda siyasar Yaɗa labarai. A wannan shine takaitaccen halin da ake ciki game da yaƙin Hamas da Isra'ila. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo aminci, ya kawo ƙarshen wannan fitina, ya taimaki masu gaskiya, ya ba masu haƙƙi haƙƙinsu, ya yi maganin azzalumai. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.